Mace ta yi sallah a doguwar riga da mayafi, na'am, ba tare kuma da zani ba. Kawai doguwar riga ce sai mayafi. Shine sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza kana dir'u sabighan yughatti zuhura qadamaiha. Idan rigar tata ta zama cikakkiya ce, ma'ana mai kauri ce, ba ta sifaita jiki. Sa'annan kuma za ta rufe kan ƙafafuwarta. Za ta rufe har kan ƙafafuwarta. To wannan hadisi shine asali a sallar mace. Kenan tufar ta zama za ta rufe kan ƙafafuwa. Duk da wannan wasu suna ganin shin rufewar wajibi ne ko kuwa ba wajibi ba ne. To jumhurin malamai saboda wannan hadisi zahiri ne, musamman kuma tambaya aka yi wa Annabi. Me tufar da za ta ishi mace ce sallah? Manzo Allah ya ce ga yanayin tufar. Ko da riga ce babu hijabi amma da mayafi da lulluɓe kanta zuwa kafaɗinta, ya zama kuma wannan doguwar rigar ta hau kan har dunduniyar ƙafarta. To wannan ta ishe ta tayi sallarta. To cewa ta ishe ta tayi sallah kenan kaga sai ta lulluɓe kan ƙafarta. To wannan ya nuna cewa shine wajibi. Wannan cewa wajibi shine jumhurin malamai suka faɗa. Sai a Hanafiya su ne suke ganin cewa ba wajibi ba ne, izina da me illa ma zahara minha. Cewa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ba za su bayyana adonsu ba sai abin da ya bayyana daga ciki. Aka yi magana fuska da tafuka. Suka ce to ai waɗannan kuma tafukan ƙafa ne. To tun da tafukan ƙafa ne kenan su ma ba dole ne sai an rufe su ba. To amma har Sheikhul Islam ma ya goyi bayan wannan fatawa. To amma magana dai mafi rinjaye shine mace ta yi ƙoƙari ta ga cewa tana lulluɓe ƙafarta ko ta sa ta ma ko ta sa safa ɗin wacce za ta ainihin lulluɓe kan ƙafafuwarta sannan sai ta yi sallah. Saboda ƙafafuwa su ma suna daga guraren da suke bayyana ado. To don haka ta yi ƙoƙari ta ga ta lulluɓe.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.